Wannan ɗawafi in kana yin safa, kowace kafa ka taka za a ɗaukaka darajarka, in ka ɗaga kafa ta biyu za a gafarta zunubanka. Haka mutum zai ta yi yana zagayawa.
Assalamu alaikum malam, barka da warhaka.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu.
To kamar idan za mu fara da batun dawafi, wanne ƙarin haske za ka yi wa al'umma musulmi?
Alhamdulillah, kamar da muka shina dai, ɗawafi kala huɗu ne. Akwai ɗawaful ƙudumi, shine ɗawafin da Alhaji yake fara yi idan wato ya zo ya shigo Maka, shi ake kira ɗawaful ƙudumi. Daga shi kuma na biyu shine sai ɗawaful ifada, shine ɗawafin da ake yi a cikin aikin haji, wanda shine rukuni daga cikin rukunin aikin haji. Sannan kuma akwai ɗawaful wada'i, idan mutum ya gama zai koma gida zai yi ɗawaful wada'i. Kaga guda uku kenan. To akwai kuma ɗawaful taɗawwi wan nafil, wato ɗawafin da ake yi na nafila wanda mutum zai ta yi ya ta yi. Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, sai ta ɗawafi da wannan ɗaki mai girma. Shi wannan ɗawafi in kana yin safa, kowace kafa ka taka za a ɗaukaka darajarka, in ka ɗaga kafa ta biyu za a gafarta zunubanka. Haka mutum zai ta yi yana zagayawa. Sannan kaga ɗawafi rukuni ne a umara, rukuni ne a haji. Amma fa ɗawafi baya yiwuwa fa sai an kiyaye abu 10. Sai mutum ya kiyaye abu 10 kafin ɗawafin sai zama karɓaɓɓe. Na farko sai ka yi niyyar yin ɗawafin, sai ka yi niyya cewa za ka yi ɗawafi. Amma kawai wani ne yana tambaya, kamar malami yana zagaya, sai ka ce bari in bi ka ina ma tambaya, to fa kai ba ɗawafi kake ba, domin tambaya kake yi. Yauwa, saboda haka ɗawafi na farko sai ka yi niyya za ka yi ɗawafin. Na biyu sai an yi alwala, ba a yin ɗawafi babu alwala. Da haka mai janaba da mai jinin biki da mai jinin haida, waɗannan ba za su shiga ɗawafi ba, ba za su yi ɗawafi ɗakin Allah ba sai sun samu tsarki sun yi wanka. Haka mutum lalle abu na biyu sai ya yi alwala. Idan kana ɗawafi alwala ka ta ware, to dole ka fito waje ka zo ka sake alwala, ka je ka sake ɗawafin. Wasu ma daga farko za ka faro tunda alwala ka ta ware. Sannan na uku, ɗawafin nan ba a yin sa da najasa a jikinka. Dole sai ka tabbatar cewa rigarka babu najasa. Shine abu na uku. Abu na huɗu, ɗawafin nan sai ka yi shi guda bakwai. Mutum ba a yin ɗawafi haka kawai adadin da kaga dama, ƙwaya bakwai za ka yi. Sannan abu na biyar, ɗawafin nan sai ka yi shi ta dama. Kaga ai ta dama muke zagayawa, in ka zagayo ta hagu bai ba, dole ka zagayo ta daman nan. Sannan abu na shida, sai ka yi tartibi, ma'ana sai ka yi a jere. In dai ba sallar farilla aka tayar ana tsakar ɗawafi ba, sai mutum ya tsaya sallar farilla, ko aka tada sallar jana'iza sai mutum ya tsaya, ko kuma mutum ya gaji sosai to zai iya tsayawa ya huta sai ya ɗora ya ci gaba. Amma ba haka ba, an fi so kai ta yi har sai ka gama wannan guda bakwai. Sannan kuma sai ka zagaye ɗakin gaba ɗaya, ba za ka zagaye wani ɓangare na ɗakin ba, dole ka zagaye ɗakin gaba ki ɗaya. Sannan shine wato mutum aka tabbata cewa yana yin ɗawafi. Duk wannan yana cikin abin da in baka yi su ba to ɗawafinka bai cika ba. Ka zagaye ɗakin gaba ɗaya, ka yi shi ta dama, ka yi da niyya, ka tabbatar kana da tsarki, ka tabbatar ka yi guda bakwai, ka tabbatar ka yi a jere, ka tabbatar ka yi shi ta dama. Duk waɗannan yana cikin abin da kuma ka tabbatar kana da tsarki na alwala, banda mai janaba, banda mai hada, banda mai nifasi, suna tsakar wannan, su suka za su tsallake ɗawafi. Kuma duk sanda ka zo Alhajar al-Aswadi, akwai abin da za ka yi, shine kai sumbaci Alhajar al-Aswadi. Shi wannan dutse daga aljanna yake, kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya sumbace shi, dutsen zai masa shaida a gaban Allah ranar alkiyama cewa ya sumbace shi, zai zama shaida a gaban Allah. To amma sumbatar ba ta yiwa saboda kokawa, da haka sai aka sunnanta abubuwa guda huɗu za a yin an zo kan Alhajar al-Aswadi. Na farko, inda dama ka je ka taɓa shi da hannu ka kuma sumbace shi da baki, shi aka fi so. In wannan ba zai yi ba, lokacin da ake ɗan tafiya da 'yan sandan nan, sai ka ɗan ɗora sandarka a kai, sai kuma ka sumbaci sandar. Na ukun ba zai yi ba, sai ka ɗora hannunka kawai sai ka sumbaci hannun. In wannan ba zai yi ba, kawai sai ka nuna shi kai kabbara, ka nuna shi ka ce Allahu akbar, shikenan ka wuce. Wannan shine. Sannan daga rukunul yamani zuwa Alhajar aswadi, ka yi babbar addu'an nan da ta kowace addu'a muhimmanci a duniya, shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan addu'a idan Allah ya karɓe ta, to zai gyara maka duniyar ka gaba ɗaya ta kyau, zai gyara maka lahira ka gaba ɗaya ta kyau. Kuma abin da ya kawo mu kenan. Mun zo ne mu samu duniya mai kyau, mu samu lahira mai kyau, duniyar mu ta kyau, lahirar mu ta kyau. Ka ci a nan kuma ka ci a can. Shi yasa wannan addu'ar rabbana atina fid dunya hasanatan, da can wasu suke fid dunya fid dunya, sai Allah ya ce a'a. Wa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya, sai Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wanda ke cewa a ban duniya kadai, Allah ya ce to ba shi da lahira.
Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Da haka ka roki duniya, ka roki lahira, duk su yi kyau. To wannan shine abin da ake. To wannan shine dawafi. So mutum zai ta yin dawafinsa yana zagayawa, in yayi bakwai ya sallah a muqam Ibrahim, ita ce cikon kamar kayi sallama kenan. Duk sanda kai bakwai sai ka sallah raka'a biyu, wattakhizu min maqam Ibrahim musalla, sai ka wannan raka'a biyu. To shine kamar ka gama dawafin. In zaka sake maimaita kuma sai ka sake yin bakwai, sai kuma ka sake yin wato raka'a, wannan raka'a ta dawaf da ake guda biyun nan.
Na'am. To a shek, kamar akan dawafi zaka iske idan an zo wurin Ka'aba akwai waɗanda za su iya zuwa kusa da shi, akwai kuma waɗanda suke ganin za su yi baya-baya. Shin wajibi ne sai mutum ya zo kusa-kusa koko gaba ɗaya farfaje idan mutum ya bi ta ya samu falalar da ake nema?
Shi abu biyu ne yasa ga mutane su zo suna son su zo kusa da kusa. Na farko, zaka iya gama da wuri. In kana kusa da kusa kafi gama da wuri, sannan kuma kafi kusa da Ka'aba. Amma in cinkoso ya cinkoso, ka kama daga baya, musamman waɗanda suka san ba su da ƙarfin, tunda ba ko kawai ake so a yi a ta buge mutane, a ta jiwa mutane rauni. Wanda zaka ga yana ta buge mutane, to ladan da kake samu ɗin nan, ka make wancan, ka buge wancan, ka fasa wancan baki, ka tura wancan, ka hankaɗa wancan, duk a nan zaka zubar da ladan. Saboda haka a yi da taushi, a yi da hankali, a yi da nutsuwa ake son a yi, kuma mutum ya dinga halarto da girman Allah da muka bar matanmu, muka bar gidanmu, muka bar garuruwanmu, muka bar komai namu, muka zo domin neman yardarsa. To wannan za mu dinga sawa a zuciyarmu.
Idan an zo sanya shi ihramin nan, wasu suna son su sanya turare, wasu kuma irin waɗannan abubuwan, kamar shi turare da agogo irin na ƙawa, ya abin yake?
Ai mun yi bayani cewa tun daga miƙati ka kiyaye abu tara. In mutum, mun bayanin su cewa mutum ya yi ɗaya daga cikin taran nan, to zai iya shafar inganci ko kuma cikar wato abin nan ɗinsa, umararsa ko hajjinsa. Kaga na farko muka ce kan mutum ya shafa turare mutuƙa ya riga ya yi niyya, kai ya yanke farce, kada ya taɓa gashin jikinsa, kai ya sa hula ko riga ko wando ko ‘yar ciki ko gajeren wando, kada ya nemi aure, kada ya kwarkwasa, kada ya farauta. Ka gane, auren ma kada ya aure, nemi aure, kada ya ba da aure, kada ya tura a nemo masa aure, saboda su ake kai kama da lahira gaba ɗaya a cikin wannan al'amarin. To kaga waɗannan, idan mutum sai ya gama umara ne yake da iko ya sa turare. Kamar mai ifradi, kaga shi zai ci gaba ne har sai an zo 10 ga wata, an yi jifa, an yi yanka, an yi aski. Shi kuwa mai tamattu'i kaga zai umararsa daban ne, zai hajjinsa daban. To in ya gama umara zai iya sa turare, ya yanke farce, ya komai. Amma lokacin da baka gama, baka sauke umara ba, in ka sa turare kuma ai kayi laifi.
To kamar a wuraren wanka haka mutum zai iya sa turaren ko kuma kafin ya sa ihramin
Yawwa, kafin ya sa ihramin zai iya shafa a jikinsa, ba a jikin ihramin ba. Idan ka shafa a jikinka sai ya zama bayan ka yi harama kuma kanshin yana nan, kana jin kanshin, to wannan ba zai cutar da kai ba, domin ka shafo shi ne kafin a hana shafawar, saɓanin ka shafa bayan an hana shafawa.